Karatu mai dogon zango a cikin wannan littafi na Sheikh Imam Yusuf Nabhani radiyallahu ta'ala anhu, Al-Anwarul Muhammadiyyati min al-Mawahib al-Ladunniyya. Yau za mu tashi a zama na 12 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake mana bayani dangane da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama jumlatan wa tafsilan, kuma udwan udwan, gaba gaba. Karatunmu da ya gabata ya mana bayani fasali guda akan tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi shine sayyidul mutawadi'ina. To yau kuma karatunmu zai tashi ne wa amma haya'uhu sallallahu alaihi wa sallama. Zai mana magana ne akan kunya irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fa hasbuka ma fil Bukhari an Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu annahu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من الأذراء في خدرها. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaci wani hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi, wato na da tsananin kunya, ya fi budurwa irin ta Larabawa wacce take ci, ko kuma alkibab shine wani abu da Larabawa suke ɗaurawa a bayan raƙumi. Misali, an auro mace Balarabiya budurwa daga wannan ƙasan za a kai ta wannan ƙasan, to shi wannan abin shine ake ce masa alkhidir. To ana ɗaura shi ne akan raƙumi. To in mace ta kasance tana ciki, wato matan ma misali Balarabiya, to ta fi tsananin kunya akan kowane irin yanayi. To kunyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi tsanani fiye da ita na wannan mata ɗin. Duk wani abu in aka ce na makarimul akhlaqi ne, to shi Annabi muntaha ne a wannan gurin. Shugaba ya wuce ka ce da ka sifanta shi da wani abu, ka ce shi ke kama da kaza, sai dai ka ce shi wannan abin shi ne yake kwaikwayon irin na shugaba, ba wai na shugaba ne ke kwaikwayon irin nasa ba. Wannan uslubin mun gan shi ne a gurin Maulana Sahibul Faida radiyallahu ta'ala an, lokacin da yake cewa: wa anjalu ainin ahdabul ayn wa azharu launin ad'ajul aini tazdari bi aini mahatin fil kamilati tarta'u, ko kuma bi ainil maha indal kamilati tarta'u ala ikhtilafir to bai bi al'ada irin na Larabawa ba. Al'adar Larabawa, in mutum mai kyakkyawan ido ne, sai a ce wannan yana kama da barewar daji ko kuma saniyar daji. Ita ne ake ce mata almahat, ma'ana bakarul Wahshi, albakar alwahshi, ma'ana saniyar daji. To suna da kyakkyawan ido. To a galiban a ɗabi'an Balarabe, in dai shabbaha mutum mai kyakkyawan ido, sai ya ce wane yana da kyan ido kamar saniyar daji. To shi Shekul Islam radiyallahu anhu a cikin zauƙinsa a Annabi Muhammadu sai ya ce Annabi shi wa azharu launin ad'ajul aini tazdari bi aini mahatin fil kamilati tarta'u, ko kuma bi ainil maha indal kamilati tarta'u. Yace kyan idanun manzon Allah ya walakantar da kyan idan barewa. Ba wai kaman kyan idan barewa yake ba, a'a, in ka kalli kyan idan manzon Allah to ya walakantar da kyawun idan barewa. To haka shi shugaba ke cikin dukkanin abu na makarimul akhlaq. To wannan fasali na mana bayani akan kunya ne na Annabi Muhammad. Dama an ce alhaya'u minal imani, shi kunya yana daga imani. Shi yasa sifan kunya ta zama sifa ce ta bayin Allah. Duk bayin Allah, manya-manyan waliyai, manya-manyan bayin Allah, da ka ji ana sifanta maka su da kunya. Shi yasa ya isa mutum tsiraici da lalacewa a sifanta shi da cewa bai da kunya. Duk wanda aka ce masa bai da kunya, to ya gama. In an ce ma ba, wato baka da kunya, tamkar a ce maka baka da imani ne. Tunda Annabi ya ce alhaya'u wal imani qurina jami'an, da kunya da imani haka suke, inji manzon Allah. Fa idza rufi'a ahaduhuma rufi al-akar. In an ɗauke kunya, to an ɗauke imani. In an ɗauke imani, an ɗauke kunya. To shi yasa suna nan ne tare kullum. Wa qala al-Qadi Iyad radiyallahu ta'ala anhu, ruwiya anhu sallallahu alaihi wa sallam. Al-Qadi Iyad mai littafin nan na Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: la yusbitu basrahu fi wajhi ahadin. Annabi saboda kunya da tsananin kunyansa, Annabi baya ɗaukan idanunsa ya ƙura wa wani yana kallon abu. La yudimu nadrahu ala shay'in.
Kallo irin na manzon Allah almulahaza ne, wa yanzuru lahzan ne, wa huwa lil ardi galiban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Kallon manzon Allah mulahaza ne, ma'ana bi shiqqil aini. In annabi zai kalli abu, to yanzuru ne bi shiqqi ainihi, annabi zai kalli abu ne da gefen idanunsa. Saboda alaman mutum ya ɗauki abu ya ƙura, wato ya ɗauki idanunsa ya ƙura akan abu, alama ce ta kwaɗayi. To duk wannan kuma alama ta naƙa'is ɗin ta kori gabarin manzon Allah. Shi yasa annabi inna zaune wa yanzuru lahazan ne, yana kallo ne da gefen idanunsa, kallon harara ne ta gefen ido, nan ma fa wa hawa lil ardi galiban, nan ma yafi kallon ƙasa. Eh, baka ganin idanun manzon Allah kullum a sama yana daga idanunsa. Saboda malamai suka ce an-nazru ila al-ardi ajma'a lil fikr. In kaga mutum kullum yana kallon ƙasa, to wannan kallon ƙasan nan tafi tara wa ɗan adam tunani. Shi kuma annabi da'imal fikri ne, tawilas sakti ne, mutawasilal ahzani ne, la yatakallamu illa an hajatin. To shi yasa kullum annabi yanzuru lahdan wa huwa lil ardi galiban, kullum annabi yafi kallon ƙasa. Kuma in yana kallon ƙasan nan kawai yana ta tunani ne, wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin, wa in qala qala al fasl wal haqq yarji'u. Wal haya'u kama qala sallallahu alaihi wa sallama la ya'ti illa bi khairin. Kuma annabi ya ce kunya baya zuwa sai da alkhairi. Wa huwa min al imani kama rawahu al Bukhari. Kuma kamar yadda Imamu al-Bukhari ya rawaita cewa yana daga cikin imani shi kunya. To shi yasa ya zama wajibi dan adam ya sifanti da kunya gurin girmama manya. In manya suna zaune a wuri, in ka zo kar ka bi kansu direct, ka je ka gurin su kai kansu kai tsaye. Ka je ka tsuguna ka gashe su daga nesa. In ka gashe su daga nesa, in sun mika maka hannu sai ka mika musu hannu. A al'ada irin ta girmamawa da kunya ma irin ta Bahaushe, ko babban mutum ne da ku gaisa da shi, galiban in ba shi ya mika maka hannu ba, kai baka cika mika masa hannu ba. Idan ka zo ka durƙusa ka gaishe shi, ina ini, ina gajiya, in shi ya miƙo maka hannu to sai ka mika masa hannu. Amma kai ba a san daga kaje ka mika masa hannu kai tsaye. Kuma yana daga cikin kunya wanda in mun kalli sahabban manzon Allah da mu ga suna massala wa'annan karatun a majalisin Annabi Muhammad. Wa amma kawfuhu sallallahu alaihi wa sallam min rabbih jalla wa ala, amma tsoro irin na annabi, tsoron Allah. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallama ana atqakum lillahi wa ashaddukum lahum kashiya. Annabi ya ce na fi ku tsananin tsoron Allah, na fi ku tsananin tsorata gabari keta dokoki ko kuma alfarman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala alaihi salatu wassalam, a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni la a'lamukum billah, wallahi na fi ku sanin Allah, wa ashaddukum lahu kashiya, kuma na fi ku tsananin tsoron Allah. To kaga inni la a'lamukum billahi, na fi kowa sanin Allah inji Annabi Muhammadu. To kaga babu wanda ya san Allah irin yanda Annabi Muhammadu ya san Allah, shi kadai ya fi kowa sanin Allah, tunda shi ya ga Allah da irin idan da ya ga Allah wanda ba wani halittan da ya ga Allah in ba Annabi Muhammadu ba. Ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'a wara'i, kuma ma zagal basar wa ma daga. To shi yasa ba wanda yake tsoron Allah, ba wanda yake biyayya wa Allah, ba wanda yake ganin girma da kwarjinin Allah irin Annabi Muhammadu, saboda shi yafi kowa sanin Allah kuma shine ya ga Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum kaseeran. Game da sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala, to la dahiktum qalilan, wallahi da kun yi dariya dan kadan, wala bakaitum kasira, da kun ta yin kuka da yawa. Shi yasa da mu ga shugaba alaihi salatu wassalam da'imal huzni ne, kullun na cikin bakin ciki, mutawasil al ahzan. Shugaba bai ya yawan dariya, in ta kama abun dariya ya zo to sai dai kaga annabi yayi murmushi. Wa ashnabu tagrin ne in tabassama yanjali ka habbi gama min aula kalbarki yalma'u. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yusalli, Nana Aisha tace annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a cikin ɗakinta, amma wali jawfihi adhirun ka adhirul mirjal, cikin annabi yana gunji yana ƙara kaman yanda tukunya yake tafasa, in akwai ruwa a cikin tukunya na tafasa na ƙara. Tace haka da ka ji ƙaran cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min al-buka'i, saboda irin kukan da annabi Muhammad yake in yana cikin sallah. Ta ranar shugaba ya tsaya yana ta salloli cikin dare a ɗakin Nana Aisha, har kafafuwan annabi suka kumbura. Nana Aisha tace ya Rasulullahi, yaya kake kallafawa kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba? Shin ba za ka sassautawa kanka ba?
Yace mata, afala akuna abdan shakuran, yanzu ba zan zama bawa mai yawan godiyan Allah ba? Tace masa, kai da Allah ya gafarta maka, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan ya Rasulullah. Yace, afala akuna abdan shakuran, yanzu ba ka so in zama bawa mai yawan godewa Allah ne? To wani lokacin Nana Aisha tace in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara sallah a cikin ɗakinta, tun daga tsayuwan Annabi zuwa ga ruku'insa da sujjadansa, babu abin da manzo Allah ke cewa sai ummati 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 ummati. Ba abin da Annabi ke faɗa sai al'ummata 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 al'ummata. To kaga dukkanin mukabadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin rayuwansa, yayi ne don wannan addinin mu ya zo zuwa gare mu. Jifansa da aka yi a Ɗa'ifa, aka masa rauni a ƙafa, raunin da aka masa a yaƙin Uhudu, karya masa haƙorin da aka yi, raunin da aka yi wa goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin irin wannan almasa'ib wal mashaqqat wal balaya wal mihan wanda Annabi ya haɗu da su fi sabilid da'wati ila Allah Tabaraka wa ta'ala, a hanyar kira zuwa ga Allah, Annabi ba yayi ne shi dan karan kansa ba, yayi ne domin mu. To dukkanin wani abin da Annabi yake yi wa al'ummansa, Annabi ya mana, kuma Annabi ya ɗaura mana fiye da yanda annabawa suke wa al'ummansu. To shi yasa ba ma bin manzon Allah bashin komai, Annabi shi ke bin mu bashi. Kuma wannan bashin da Annabi yake bin mu nan, wallahi duk duniya ba wani abu mai daraja da muka isa mu ɗauka mu ba wa manzon Allah da za mu iya biyan sa bashin abin da ya mana. Duk abin da za ka yi, da a ɗauki duniyan da lahiran da abin da ke cikin duniya da abin da ke cikin lahira a tattara su baki ɗaya, a ɗauka a miƙa wa shugaba, ba ta kai ta biya Annabi tukwici ko bashin abin da shi Annabi ya mana ba. Mu ne Annabi yake bin mu bashi, kuma yana mana rana, kuma kullum a cikin alfarmansa muke. Kuma daga nan har a tashi alkiyama, har a shiga aljanna, taimako da agaji da madadin manzon Allah ba za ta taɓa yankewa halitta ba. Shi yasa rayuwa ma ba za ta yi ba in ba Annabi Muhammadu. Shine sirrul hayati. Inda kuwa Allah zai ɗauki agaji da taimako irin na Annabi wa ka'inatu walau lahzatin wahida, wallahi duk ka'inatu ba mai iya motsi. Duk ka'inatu min al'alamil a'la ila al'alamil adna ba wani mai iya motsi. Saboda ainihin sirrin rayuwar da sirrin samun imdadi na ɗan adam ya ta'allaka ne da Annabi Muhammadu. Shine alwasitatul uzma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulullah. To ashe kaga ɗan adam fi kulli lahzatin min lahazati hayatihi wa fi kulli marhalatin min marahili hayatihi ad-dunyawiyya wal barzakhiyya wal ukrawiyya, ɗan adam baya taɓa wofanta ga barin agaji da taimakon Annabi Muhammadu. Kana shiga kabari sai da agajin manzon Allah. Shi za a fara nuna maka, ma za ta kulu fi hazar rajuli, wai me kake faɗa ne game da wannan mutumin? Ba ruwan Allah da tarin sallolinka, ba ruwan Allah da tarin azuminka da tarin aikin alkhairinka. Shugaba shine alfaisalul farik, shi Allah zai fara nuna maka sallallahu alaihi wasallama. Alfaisalul farik shi da fara nuna maka. Ma za ta kulu fi hadha rajuli, wai shin wannan babban bijimin annabin Allah me kake faɗa game da shi ne kan? Shine hisabin farko a cikin kabari da za a fara maka. Sai ka amsa in kana son Annabi Muhammadu, ka ce wannan shine annabin Allah wanda Allah ya aiko mana shi. Haza rasulullahi, haza nabiyullahi, haza huwa rahmatul muhdatu. Sai mala'ika ya ce maka kwanta kai bacci, namnau matal arusi, kwanta kai bacci irin baccin ango da ran farko. Amma a duniya ka saba cewa kai ɗaya kake da Annabi, a'a Annabi bai da wani bambanci da sauran halitta, wal iyazu billahi. To kaga a lokacin abin da zaka faɗa mala'ika kenan. Kaga lokacin kuma an canja, an shiga wani hali mafi muni. To kaga a cikin kabari kenan, da an tashi a alkiyama ana busa ƙaho, nan ma sai da taimakon manzon Allah fa. Shine awwalu man tashaqqu anhu al-ard, shine ƙasa da ta fara tsage masa. Shugaba ya tashi yana karkada ƙasa a kayinsa, Jibril ya zo shi ga buraka an zo gaban rauda manzon Allah. Annabi ya ce abshirni, ka bani bishara mana ya Jibrilu, me ake ciki? Sai Jibril ya ce ai ya Rasulullahi, man shaqqatil ardu li ahdin qablaka, babu wanda ƙasa ta tsage masa kafin kai, mu ma ba mu san me ake ciki ba, mu ma yanzu da mu je ardil mahshar, in mun je sai mu ga abin da ake ciki ya Rasulullah.
Sai Jibril ya ce, ai ya Rasulullahi, aljanna tana nan ta yi ado tana jiran ka, ga hurul ini. Annabi ya ce, lastu an haza as'alu, aina ummati? Ni ba wannan nake tambayan ka ba, labarin kawai da nake son ji, ina al'umma na, a wani hali suke ciki. Tukunna da a taho ardul mahshari, ga halittu, ga Allah, ga annabawa, ga mursalai, ga mala'iku, ga uta, ga aljanna, ga kuma ɗan gatan Allah Muhammadu Rasulullah. To a nan ne dukkanin wasu alwasa'ilud dunyawiyya wal ukrawiyya duk dan su yanke. Wasila ɗaya ce, shine Annabi Muhammadu. Wasilatul uzma, wasilatul wasa'ili ila Allah rabbil alamin. Duk wata wasila da kake gani, to a wannan ranar da ta ƙare ne ta zo ta tsaya. Annabi shine Sidratul muntahan da duk wata wasila in ta zo a gurin da ta tsaya, sai ta joni da shi. A wannan ranar Adamu man duna huma shi ma ta taliwayi ne, da Annabi Adamu da sauran annabawan da suke bayansa duk da a dawo bayan Annabi Muhammadu ne, shi kadai ne yake da mukamin zuwa gurin Allah a wannan rana din. To kaga dan adam bai taba wadatuwa ga barin taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa baki ɗaya. Kuma annabi shi ya maka rana, kuma shi yake kan maka rana, kuma har a tashi alkiyama annabi yana nan yana mana rana. Babu ranan da za a ce bawa ba albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci ba. Wannan kenan. Wa amma ma ruwiya an shaja'atihi wa quwwatihi wa najdatihi, abin da aka rawaita mana min shaja'atihi na jarumtan manzon Allah, wa quwwatihi da kuma ƙarfin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa najdatihi da nagarta irin na manzon Allah. Fa an Anas ibn Malik qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi wa ajwada an-nasi wa ashja'a an-nasi. Laqad fadhi'a ahlul Madinati laylatan فانطلق ناس قبل الصوت فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا قد سبقهم إلى الصوت، واستبرأ الخبر على فرط لأبي طلحة أري والسيف في عنقه وهو يقول لن تراءوا. Yace an rawaici wannan hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Yace kana annabi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi, annabi shine mafi kyawun mutane, wa ajwadan nasi kuma shine mafi kyauta a cikin mutane, wa ashja'an nasi shine mafi jarumta a cikin mutane. Shine Sheikhul Islam yake faɗa mana wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atka wa aksha'u. A wani gurin yana ce mana wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi aska bal minan nasi ashja'u. To shine kana sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi wa ajwadan nasi wa ashja'an nasi. Laqad fadhi'a ahlul Madinati laylatan, wata rana a cikin Madinan manzon Allah aka ji wani ƙara, kowa ya firgita. Shikenan fantalaka nasun qibala saut, mutane suka tashi suka nufi yanda suka ji wannan ƙara din. Fatalaqahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama raji'an, suna cikin tafiya suna shiga jeji da su je su ga me ke faruwa. Can kawai sai suka hango wani hayaki ya tashi ga ƙura, sai suka ga Annabi Muhammad ya fito ta tsakanin wannan hayakin yana tahowa. A take kawai kai ka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam bacewa ai kawai ya isa wancan gurin baki ɗaya. Kad sabaqahum ila sauti, har annabi ya riga su, ya je ya isa gurin sautin, ya je ya ga me ke faruwa, me ke wakana. Su kuma suna hanyar tafiya, shi kuma na hanyar dawowa. Wastabra al-khabra an fartin li Abi Talha uriyin, ya je ya samo labarin wani doki ne na Abi Talhata wanda wannan dokin ya ƙwace ya fita. Wasayfi fi unqihi, kuma ga takobi a wuyansa. Annabi yana fitowa suna fuskantar manzon Allah, suna ganin annabi na fitowa daga cikin wannan hayaki da kora. Wa huwa yaqulu lan tura'u, annabi na cewa ku koma, ba za a firgita mun ku ba, ba azaba ba ne ta zo daga sararin samaniya, ku koma. Babban amana mafi girma shine Annabi Muhammadu, amanan da Allah ya mana. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ka faɗa musu saboda yanda Allah yake jin kunya da martaban Annabi Muhammadu, sai Allah ya ce wallahi wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim ya Rasulullah. Eh, Allah wallahi ba zai iya azabtar da ku ba, ba zan azabtar da su ba muddin Annabi Muhammadu yana cikin ku. Kuma sa'an nan wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, ko annabi yayi intikali ya koma zuwa ga Allah, muddin sun riƙe istighfari, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai azabtar da su ba. To a lokacin sai suka samu annabi na cewa lan tura'u, ku koma, ba wani azaba ba ne ya zo daga sararin samaniya, eh, ba za a firgita mun ku ba, in ji manzon Allah.
Rawahu al-Bukhari wa ghayrihi, wa fi riwayatin lahu anna ahla al-madinati fadhu marratan. A wani riwaya nasa, mutanen Madina sun firgita wani rana. Farakiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama farsan li Abi Talha, sai annabi ya hau wani doki na Abi Talhata, kana yaktifu aw fihi kitabun, akwai shimfiɗa akan wannan doki din, wato shimfiɗan, wato ko kuma kana yaktifu shimfiɗa, wato shi dokin yana tafiya irin tafiya mai sufa ɗin nan, irin tafiyan takama kenan. Falamma raja'a qala wajadna farsakum hadha bahran fakana ba'du la yujara. Annabi da ya je dawo akan wannan doki na Abi Talhata, annabi ya ce kai, wannan dokin kunnan mun same shi wani doki ne tamkar kogi. To daga wannan ranan wannan doki na Abi Talhatan nan ba a taba tsere masa gurin tsere tsere ba, saboda annabi ya masa wannan kirari, wajadna farsakum hadha bahran. Na'am. Wa qala Ibn Umar ma ra'aytu ashja'a wala anjaza min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Abdullah Ibn Umar ya ce ban taba ganin mafi jarumta, ban taba ganin mafi nagarta irin manzon Allah ba. Wa zakara Ibn Ishaq fi kitabihi wa ghayruhu. Ibn Ishaq ya ambata a cikin littafinsa da wasu, annahu kana bi Makkah rajulun shadidul quwwa. A garin Makka akwai wani mutum mai tsananin ƙarfi, yuhsinu sira, ya iya kokuwa shi wannan mutumi din. Wasu suka ce Abu Rukanata ne. Wa kana nasu ya'tunahu min al-bilad lil musara'ati fayasra'ahum. Mutane suna zuwa masa daga garuruwa daban-daban domin a zo a yi gasan kokuwa da shi, kuma sai ya kayar da su. Fa bainama huwa dhata yawmin fi shi'abin min shi'abi Makkata idh laqiyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana yana cikin wani shi'ab, wato wani shinge daga cikin shingen mutanen Makka, sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda kwaɗayin manzon Allah akan al'umma su musulunta su zo su bi Allah. Fa qala lahu ya Rukanata ala tattaqillaha wa taqbalu ma at'uka ilai? Ya Abu Rukanata, shin ba za ka ji tsoron Allah ka zo ka bi abin da nake kiranka zuwa ga shi ba? Fa qala lahu Rukanata ya Muhammad hal min shahidin yadullu ala sidqika? Shin akwai wani mai gaskiyan da zai bani shaidan cewa kai mai, wato akwai wani mai shaidan da zai bani cewa kai mai gaskiya ne, da zai kafa min shaida? Qala ara'aita in sara'tuka atu'minu billahi wa rasulihi? Yace shin kana ganin in na kayar da kai, tunda kai maji ƙarfi ne, in na kayar da kai da ka yarda kai imani ka bi Allah da Annabi Muhammadu? Qala na'am. Fa qala lahu tahayya lil musara. Annabi ya ce to a shirya. Abu Rukana ta je yayi tsatsibansa, yayi gama surkullansa, ya je ya gama kauda baransa ya dawo. Fadana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa akadahu summa sara'ahu. Annabi ce sake shiryawa. Abu Rukana ya sake shiryawa, ya sake dawowa. Annabi ya sake ɗaukan sa, ya sake ajiye shi. Abu Rukana ya ce sai ya sake shirya. Annabi ya ce je ka shirya. Abu Rukana ya je ya dawo, annabi ya sake ɗaukan sa, annabi ya sake ajiye shi. Sai na Umar ya ce annabi na tsaye a yanda yake, mayafin da ke kafaɗan manzon Allah ko sauka bai daga kafaɗan manzon Allah ba. Sai Abu Rukana ya ce wallahi tallahi da na zo da na tankaɗi jikin Annabi Muhammadu, ya ce wallahi kaman ka zo ka samu kurman dutse ne ka zo ka buga. Ya ce annabi ko girgiza baya yi. Minan nasi aska bal minan nasi ashja'u kenan, mafi jarumtan halittan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, fa waqafa Rukanata muta'ajjiban wa qala inna sha'anaka la'ajibun. Abu Rukana ya ja ya tsaya ce wallahi sha'aninka abun mamaki ne ya Rasulullah. Rawahu al-Hakim fi mustadrikihi an Abi Ja'far Muhammad ibn Rukanata al-Musari. Imam al-Hakim shi ya rawaito wannan hadisi nasa a cikin Mustadrak daga Abi Ja'far Muhammad ibn Rukanata al-Musari, shi jikan wato shi Abu Rukanatan ne, shine ya rawaici wannan hadisi. وقد سار صلى الله عليه وسلم جماعة غير ركانة منهم أبو الأسود الجحمي كما قاله السحيلي، رواه البيهقي. وكان شديدا بلغ من شدته أنه كان يقف على جلد البقر ويحاذب أطرافه عشرة لينذئوه من تحت قدميه فيتفرى الجلد ولم يتزحزح عنه. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المسارعة وقال إن سرعتني آمنت بك، فسرعه صلى الله عليه وسلم فلم يؤمن. Wannan shi ma wani ne a cikin Larabawan Qurayshawa da ake ce masa Abul Aswad Al-Jumaihiyu, shi ma a wani riwayar na Imam Al-Bukhari wanda Imam Al-Baihaqi ne ya rawaita. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan yaƙin Hunainu, Faqala lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yafirra, amma shi annabi wallahi bai gudu ba. Lokacin da wuri yayi wuri, kowa ya tarwatse, kowa ya gudu, ya ce wallahi annabi ya tabbata shi bai gudu ba. Kana Hawazinu rumatan, ya ce kabilan Bani Hawazinu sun iya jifa da mashi, sun iya harba kibau. Wa inna lamma hamalna alaihim in kashafu fa akbabna alal ganaim wastuqbilna bisihami wa farrat al a'rab wa man ta'lamu minan nasi. Yace wa inna lamma hamalna alaihim, lokacin da muka kai musu farmaki, in kashafu sai suka watse suka tarwatse. Fa akbabna alal ganaim, mu kuma sai muka je muka sunkuye muna ɗiban ganima, fastuqbilna sai suka fiskance mu bisihami, suna jifan mu da kibau, da mun sun iya jefa mashi. Farratil a'rabu, larabawa kowa ya watse. Wa man ta'lamu minan nasi, duk wanda ka sani a cikin mutane kowa shi ma ya gudu ya watse. Yace amma wa laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ala baglatihi al-bayda, ya ce daga can kawai wallahi annabi nake gani akan wannan alfadara na tasa farasol. Wa inna Aba Sufyan ibn Harith akidun bi dhimamiha, Abu Sufyan ibn Haris shi yake riƙe da wato linzami ko kuma ragaman wannan alfadari na manzon Allah din. Wa yaqulu an-nabiyyu, annabi na cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, annabi na cewa ni ne annabin Allah ba. To sai a lokacin saura suke ta dawowa, ana ta dawowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana ƙara fuskantar waɗannan kafirai ne. Wa hadha fi gayati ma yakunu min ash-shaja'ati at-tamma, wannan shine ke nuna maka wato cikan jarumta na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li'annahu fi mithli hadha al-yawm fi hawmati al-waga, irin wannan rana na turnuku na yaƙi. Wa qad inkashafa anhu jayshuhu, sojojinsa sun watse sun bashi. Wa huwa ma hadha ala baglatin laysat bi sari'atil jari, kuma annabi yana kan alfadara, alfadar nan kuma ba gudu take yi ba. Wala tasluhu likarrin wala farrin, kuma ita alfadara ba ta wato alkar wal far. In an ce alkarri wato al-iqdamu ila al-amam, in an ce alfarri al-idbar ila al-wara. Wannan sifa ne na dokin larabawa. To ita yanda malamai suke magana akan alfadari, an ce su ba su da jinsi mustaqilli, shi alfadari wanda ake ce masa albagla a larabci kenan, jam'insa ana cewa bigal. Shi wani dabba ne wato dunal hisani wa fawqal himar. Shi alfadari bai kai doki ba amma kuma ya fi jaki. Sai wasu suka ce duk da dai bai tabbata ba, suka ce a'a wai namijin doki ne yake barbara wa macen jaka. Misali in namijin doki yayi barbara wa macen jaka to sai a samu alfadari. Shi yasa ya zama fawqal hisani ko kuma dunal hisani wa fawqal himari. Shi bai kai doki ba amma kuma ya fi jaki, amma kuma baya gudu. A cikin kafansa akwai shatin kwabo wanda bai wuce girman dirhami ba. To albagla, to shi albagla la yakirru wa la yafirru, shi laysa bi mifarrin wala mikarrin. Mun koma cikin shu'ara'ul jahili da mu ji abin da Imru'ul Qais yake faɗa ko wa qad aqtadi wa tayr fi wukanatiha bi munjaridin qaidil awabidi haikalin mifarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajulmudi sakrin hatta husailu min ali lahu aitala dhabiyin wa saqaini amatin wa irka'u sirhanin wa taqribu tadkhuli. Wannan shine ake ce masa wato shugaban mawaƙan zamanin jahiliya, shine Imru'ul Qais, wanda kawunsa shine Al-Muhalhil. To a cikin mu'allakarsa bakan damiyarsa da yayi a shu'ara'ul jahili, yana magana akan dokinsa, yana magana akan sammako. Shine ya ce wa qad aqtadi wat tayru fi wukanatiha, ya ce ina yin sammakon asbahi da sassafe, shine aqtadi kenan. Wannan lokacin wa tayru fi wukanatiha ma'ana fi ushiha kenan, fi a asha'iha, lokacin ma tsuntsaye suna cikin shashshekan su ba su fito ba. Ma'ana na daga cikin alaman sammako shine tsuntsu yafi kowane nau'in dabba sammako, shine yake fita ana idda sallan asbahi to tsuntsu yake fita. To shi ya ce wa qad aqtadi wa tayru fi wukanatiha, ina yin sammako lokacin tsuntsaye suna cikin sheshshekan su. Bimun jaridin, ina fita ne da asusbahi akan wani doki, wannan dokin nawa in garma ne, qaidul awabidi, Wannan dokin nan nawa in ya fita a gurin farauta, to dabaibayi yake yi wa dabbobin namun daji, kuma haikali in ka gan shi wani katafare ne. Mifarrin mikarrin muqbilin mudbirin man ka julmudi sakrin haddahu sailu min ali. Yace wannan dokin nawa mifarrin yana yin saurin tafiya, kuma mifarrin na saurin dawowa, ma'ana sari'al iqbali wa sari'al idbari, ma'ana atake kan yi gaba, atake kan dawo baya. Mifarrin mikarrin kenan, muqbilin mudbirin ma'an, atake kan yi gaba, atake kan juyo. Sai ce ka julmudi sakrin, da ka ɗauka wani kututturan kurman dutse ne, hadda husailu min ali, wanda ruwan sama ya jefo shi daga can saman dutse, ai da ka ga yana tahowa ne kawai yana gangarowa da sauri. Sai ce lahu ai talazabi wa saqaina ahmatin, wannan dokin nawa yana da wato kunkumi, ai tsala shine kunkumi alkasira kenan. Wannan waƙoƙi fa in mutum bai san su ba bai san Arabiya ba. Shi yasa a tsarin malaman zaure in da ka karanta Arabiya sai an mai da kai ka ɗauki wannan mawaƙan ka bi su wahidan ba'da wahid, ka ji irin kalmomin da suke amfani da shi. Lahu aitala dhabiyin, yana da kunkumi irin ta wato dhabiyin barewar daji, ma'ana shi ba mai nauyi ba ne dokin. Wasaƙaina amatin, kuma ƙwabrin wannan dokin nawa irin na jimina ne. Wa irka'u sirhanin wa taqribu tatfuli, kuma yana da irka'u sirhanin, tafiyansa irin na, in an ce asirhan ma'ana as-sa'labu, tafiyansa irin na dilla ne. Wa taqribu tatfulin, kuma yana tafiya irin na kura, tafiyan san ɗake ne, tafiyan takama. To shine kaga shi alfadari kuma laysa bi mifarrin wala tasluhu lil karri wal farr wala harbin, wa huwa ma'a dhalika yarkuduha ila wujuhihim. Amma duk da haka annabi ya hau wannan alfadari din yana tafiya zuwa ga wayannan mutane, wa yunawwihu bismihi liya'rifahu man laysa ya'rifuhu, wanda bai san shi ba ma ya sani. Gani nan a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib, ni ne annabin Allah ba ƙarya ba ne, kuma ni ne dan dan Abdul Muttalib sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi hadisin kunna idha ihmarra al-ba'su ittaqaina bi rasulillah. A wani hadisin wanda sahabbai da yawa sun rawaici wannan hadisi, suka ce idza ihmarra al-ba'su, a wani riwayan iza hamiyal wadisu ko kuma iza hamiyal waga, in wuri yayi wuri a filin yaƙi aka tirnike muka rasa yanda za mu yi, ya ce wallahi daga ƙarshe ittaqaina bi rasulillahi, dawowa muke yi bayan manzan Allah kawai mu zo mu tsaya, sai mu zo bayan annabi zo mu fake. Lokacin da ar-rumat suka saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhudu, suka sauko daga jabalur rumati, dama su 50 annabi ya wakilta su akan su je su tabbata akan wannan dutse. Annabi ya ce musu su zauna, ko an yi nasara ko ba a samu nasara ba kar su sauka, saboda annabi ya san yaƙi, kuma daman shi alharbu kudatun, yaƙi ɗan zamba ne. To ana cikin yaƙi sai alamar nasara ya nuna cewa da'irar musulunci ne za ta yi nasara. Sai wasu daga cikin wannan mutane ar-rumat guda 50 da annabi ya ba su a wannan jabalin rumat din, sai suka ce to a sauka ƙasa mu je mu ɗiba ganima. Sai guda 10 daga cikin su suka ce ba mu ji umarnin da manzon Allah ya yi ba ne, mu zauna akan wannan dutse din, in tasarna am uzimna, ko mun yi nasara ko an ruguza mu. Aka samu saɓani tsakaninsu, guda 40 daga cikin su suka sako suka shigo cikin farfajiyan nan na Uhudu. Shi Jabalur Rumati yana daga yamma ne, shi kuma Jabal Uhud yana daga gabar, shi kuma filin da aka yi yaƙi din yana nan a tsakiya, wanda a wannan filin ne aka burna shuhada'u Badrin, a cikin su akwai sayyiduna, aka burna shuhada'u Uhudin, a cikin su akwai sayyiduna Hamza baffan manzon Allah. To a wannan wuri da suka sako, to lokacin Khalid ibn al-Walid bai musulunta ba, shi ya ibo wasu tawaga suka zo suka yi ƙawanya wa musulmai, suka zago ta bayan Jabalur Rumati. Bayan sun kashe waɗannan sahabbai guda 10 da suke kan Jabalur Rumatin nan, sa'annan suka kawo farmaki wa sahabban annabi. Sai ya zama an sa sahabbai a tsakiya, wasu suna daga ta can, wasu kuma ga su daga ta nan. To a lokacin ne wuri yayi wuri, har hulan kwano da yake kan manzon Allah na ƙarfe, haƙwaransa suka kama goshin annabi Muhammadu. A lokacin Malik ibn Sa'idin, mahaifin Sa'idul Khudri, shine ya zo ya sa haƙorinsa ya ɓalle wannan hulan kwano daga kayan annabi Muhammad. Yana ɓallewa kuwa sai jini yana ta fita, jini yana ta fita daga goshin manzon Allah. Ya sa bakinsa ya shanye wannan jini. Annabi ya ce masa mujjahu, annabi ya ce ka tofar da wannan jinin. Ya ce ya Rasulullahi wallahi ba zan iya tofar da jinin ka a ƙasa ba. Sai ya shanye wannan jinin.
Yana shanyewa, bayan minti kaɗan ana cikin yaƙi aka kashe shi. Sai annabi ya ce, man yuridu an yanzura ila rajulin min ahli aljannati falyanzur ila Malik. Duk wanda yake son ya ga dan aljanna a take a yanzu a nan, to ya kalli Malik, mahaifin Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an. To duk a wannan lokaci wuri yayi wuri, aka farma sahabbai, sahabbai suka watse. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahowa har ya zo ya fada a wani rami wanda mushrikai suka tona. Aka samu wani daga cikin sahabban manzan Allah, amma Rubun Yasirin, shine ya zo yayi rumfa ya tare. In an jefo mashi ana harin manzan Allah, to wannan bashin ba ta isa jikin manzan Allah. Aka ce jikinsa baki ɗaya kawai masu ne baki ɗaya ta ko ta ina. To a wannan lokacin labari ya shiga cikin garin Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kutila Muhammadu, kutila Muhammadu, ai an kashe annabi, an kashe annabi. Hankali ya tashi, mata da yara na cikin garin Madina aka taso aka nufo filin yaƙi. Daman daga cikin garin Madina zuwa wannan guri na Uhud babu nisa, ana tahowa da ƙafa, ana tahowa, ana tahowa. A cikin su akwai wata mata, an kashe ɗanta, aka haɗu da ita a hanya, aka ce an kashe ɗanki. Ta ce lastu an haza as'alu, ni ba wannan nake tambaya ba. Aina rasulullah, ina manzon Allah yake? Ma fu'ila bi rasulillah, me ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta matso gaba aka ce ai an kashe mahaifinki. Ta ce duk ba wannan nake tambaya ba, an kashe mijinki, an kashe ɗanki. Ta ce ina manzan Allah? Aka ce mata manzan Allah yana nan lafiya kalau. Ta ce ku nuna min shi in gan shi. Sai da ta zo ana cikin yaƙi, ta shiga filin yaƙi, ta kalli manzan Allah ido da ido, sai ta ce kullu musibatun ba'daka jalalun ya rasulullah. Wallahi duk musiban da bata same ka ba, in ta faɗa akan kowane ne ma, to wannan abu ne mai sauƙi. To kaji yanda ake so dan adam ya so manzan Allah fiye da ra, fiye da ɗa, fiye da mahaifi, fiye da miji, fiye da dukiya, fiye da hatta ran da ke tsakanin hakarkarinka. To in ka yi wannan shine mutum ya zama ya samu cikin imani a duniya, zai kuma samu Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya. To shine suka ce inna idza marra al-ba'as ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. In wuri yayi wuri a filin yaƙi, to muna zuwa ne mu ɓuya a bayan manzon Allah. In annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tsaya a gaba, to in wani mushriki ko kafiri ma ya yanko, da ya yanko kawai kwarjinin manzon Allah ta ishe shi kawai, sai ya kama kyarkyar ma sai ya jefar da wannan takwabin nasa, ba zai iya wannan yaki ba saboda jarumta irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد ولم نره فلا تحرمنا اللهم في جنان رؤيته، وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه وأمتنا على سنته واحشرنا في زمرته يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.